Kotu ta zauna. Local government 44, wannan ciyamomi da aka yi, sai yanzu suka ɗebi lauyoyi. Da suka ɗebi lauyoyi suka je wa kotu, kotu ta buga guduma ta kori lauyoyi.
Yanzu aka an kore su.
Ta kore su, sannan kotu ta tsaya ta kallaci lauyoyin Ta ce, to wai me yasa kotu ta hana ku zaɓe kuka yi?
An kore su. To fa.
Babu amsa. To me yasa kuka kawo ƙara kotu a muku zaɓe? Babu amsa. A to Allah ya kiyaye. To kaga kai ta dan magaji za a yi maka amsa.
Ya labarin dan magaji yake?
To dan magaji shi tun da ya taso ta ce iya, ka gane?
Ya labarin dan magaji yake?
Duk abin da aka bashi a gida zai je ya caca da shi.
A gare yake ko kwakwadu ba?
Ai caca kawai, ka gane?
Ina jin ka, Alhaji Garba. Ko kwakwadu ba?
Da caca kawai. Komai aka ba sai caca.
Ina jin ka, Alhaji Garba.
Sannan aka yi masa aure, dan magaji tari.
To fa.
Aka zo bikin caca, ka san ana al'ada a ƙauye, ana wata al'ada, ana bikin ta sai a ce sai an kwana ana dara.
Gaskiya ne.
Ana ta caca aka cinye komai, dan kuɗin ajo, dan kuɗin komai, babban riga ta angwanci duk ya sabar.
To fa.
Sai aka yi shiru, sai ya ce to haka aure yake ma me zan da matar?
To fa.
Sai aka yi shiru, sai ya ce to haka aure yake ma me zan Eh, aka samu wani tsagera ya ce nawa za a Aka ba shi kaza, kuɗin da yake na da ne, ka gane?
A gaba ɗaya. A gaba ɗaya. To fa. To fa.
Tun ana ba da kuɗi har mai ba da kuɗi ce ba ta kafa ta kai kuɗin nan ba. Sai da aka gama ya ce ita gida ya zo ta ba kuɗin nan ba.
An ɗauke ta?
Eh, idan ya ce wai abin nan kamar wasa ya yiwu.
An ɗauke ta?
Eh, idan ya ce wai abin nan kamar wasa ya
Dan magaji, dan magaji mai caca.
Ita ko iyayen sa ina mata za ka ce ai su wani sun zo sun ce ta da za a je a mata ƙunshi.
Dan magaji mai caca.
A sun ce sun tafi da ita, ya ce a bata nan. Sai ya ce to mafi girman kuskuren ku iyaye na da kuka yi min aure za ku yi min fada.
Allah sarki.
Yawwa, faɗan dan magaji kenan, ka gane? Eh, ce daga yau ina kira duk wanda za a yi masa aure a dinga zaune da shi ana masa bita, ana masa faɗa akan duniya. Yace kun mun aure kuma amma ba ni da hankali. Yace matan nan ba na sabar. Yace kun mun aure
Na baba, na baba.
Yanzu haka dai a iya cewa gigiwa da firita sun kare baki ɗaya. Ciyamomin NNPP na Kano da kotu ta ce kar a kuskura a wancan zaɓe a baya. Amma aka wayi gari gwamna Abba ya ce uban kuturu ya yi kaɗan. To a wannan rana dai an zauna a kotu, lauyoyin ciyamomi kuma sun je waccan kotu. Lamarin da kotun nan take ta sa guduma ta tarwatsa su. Sannan kotun ta kalli lauyan hukumar KANSIEC, wato hukumar zaɓe ta Kano. Dan Allah, a wancan lokaci ba an bayar da umarnin kotu, wato court order, na cewa kar a yi wancan zaɓe ba? Haka ya taga taga, ƙarshe dai kotu ta ce a jira, babu shakka doka za ta yi aikin ta. Hakan ta sa Garba Kora a wannan rana ya zo da shawara cewa duk wani ɗan Kano da ya san yana wani ciyaman bashi to ya matsa ya karɓi kuɗinsa, domin daga yanzu zuwa kowane irin lokaci ɗaki zai danne gurguwa. Sannan a wannan rana mun leƙa jihar Gombe, za ku ji abin da ya faru ga ɗan majalisar tarayya Honorable Usman Bello Kumo. Ko da yake dai Garba Kora ya fara da batun cewa lissafi ya kammala cewa a zaɓen shekara ta 2027 ba mai iya kare shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu.
Ce ai ka ga bayanin da jam'iyyar APC take a ƙasa ko?
Na ga kuna neman rigima da 'yan Najeriya.
Kamar ya muna neman rigima da 'yan Najeriya?
Na ga kuna To ya za a ce ku ce jam'iyyar APC shugaban ƙasa ba zai faɗi zaɓe a zaɓen shekara ta 2027 kamar yadda Jonathan ya faɗi a shekara ta 2015 ba?
To ya faɗi wa ya ci? Wa zai ci in ya faɗi?
Duk ƙoƙarin majar da ake so a yi, Alhaji Garba.
Ai maja an gama maja tun daga kan Buhari.
Ai wannan kalamai da firgici, Alhaji Garba.
Ai kaga shugabannin jam'iyya na ƙasa da ma za su shiru da bakin su ni da sun fi burge ni.
Ai wannan kalamai da firgici, Alhaji Garba. Kamar ya?
Wannan bayanin ma da suke ai kamar suna nuna ma masu hankali su biyo su ne.
A'a, Allah ne ya matsa bakin ku.
Ai su mutane, ka gane Kabiru?
A'a, Allah ne ya matsa bakin ku.
Su suke hukunta ɗan adam da kansu akan abin da ya musu.
Ba ka ji an ce alaki kukuyo ba ne?
Yanzu maganar fa da nake maka, shugaban ƙasa Tinubu Ya ɗau ƙudurin ƙara wa jami'an tsaron Najeriya albashi.
Ba ka ji an ce alaki kukuyo ba ne? Jami'an 'yan sanda.
Ba iya 'yan sanda kawai ba.
Amma kafin mu kalli wancan magana, mu ƙara kallon wannan magana, don wannan magana ba tana da tashin hankali.
To wannan magana ba ta da wani tashin hankali.
Wannan magana ba tana da To an yi zaɓen ne kun gani?
Duk siyasa, barin gaya ma Kabiru.
To an yi zaɓen ne kun gani?
Ya san wanda ya fi ƙarfin san an buga.
A'a, ƙwara'a fa sabanin hankali ce.
Ai shi kansa rayuwar ma sabanin hankali ce. Wata kalma duk 'yan takarar su mutu kafin zaɓe.
Ƙwara'a fa Sai ka gama lissafin ka zaka ci zaɓe, ranar zaɓe al'ummar Najeriya su juya maka baya.
Ba zan je na ƙare maka ma lallai ne ma ka kai ranar zaɓen.
Ma to kun san da wannan kuke kirarin cewa ba zai faɗi ba?
Yanzu in damuna ta faɗi kawai dan kana tsoron kar ka mutu sai ka ki shuka ka ki noma.
Ma to kun san da wannan kuke kirarin cewa ba zai faɗi ba?
Duk lokacin da ruwa ya sauka na damuna shikenan, ka san gobe ne ajalin ka, jibi ne ajalin ka, kace ba zan yi noma ba na bana zan mutu.
Magana ka ta fito ta je kace kun shirya cin zaɓe ta kowace irin hanya. Magana ka ta fito ta je kace kun shirya cin zaɓe ta kowace irin hanya.
Abin da yake faruwa, ɗan Najeriya yana da halacci.
Idan kai masa aiki zai zaɓe ka. Lokacin da Tinubu ya karɓi Najeriya, halin da muke ciki zuwa yanzu, in ana son ai adalci, shugaba mai tausayin al'umma wanda zai saurari kukan al'umma, ai shi da shugaba a siyasa.
Jiya jiyan nan fa wani turo sako ya ce in gaya wa Alhaji Garba yana da ƙuri'ar zaɓe, zai je wurare da yawa ya ƙara guda 10 domin ya ƙoƙari kada jam'iyyar APC, yanzu babur ɗinsa baya hawa saboda tsadar man fetur.
Kaga shi wannan Allah ba zai taimake shi ba, domin shi gaba ɗayansa ma a zalimi ne.
Taya?
Ya ma shi shugabannin Najeriya zalunci.
Hannu da yawa ya maganin ƙazamin miya.
Hannu da yawa maganin ta adin gari.
Hannu da yawa Allah zai Garba na baba.
Babban kuskure ne, baya daga cikin mumunai.
Dan me?
Ai Allah ne yake zaɓe.
To ai so yake an kai ku ƙasa. Dan me?
Shi ya sai kai mukinsa ka zaɓe.
To ai so yake an kai ku ƙasa.
Ai da kake ji da gani a rayuwar ɗan adam, kana ji Kabiru?
Ina jin ka Alhaji Garba.
Shi yake gina kowane bawa abin da zai yi.
Ina jin ka Alhaji Garba.
Wa ya kawo mulkin Najeriya? Wa ma ya kawo Tinubu ya mulki Najeriya? Shi mulkin kansa ma na waye gaba ɗaya? Ai na Allah ne ko ba na Allah ba ne?
To daraktan yaɗa labaran jam'iyyar APC Bala Ibrahim dai shi ya bayyana wannan ƙudiri naku, ya kuma bayyana hakan a matsayin mayar da raddi ga rashin tsaro da ake cewa wannan gwamnatin ta akwai.
Ai mu ɓangaren tsaro, mu abin da muke kallo kullum muna godiya ga Allah. Abin duk da ake yi ɗin nan da kai muke tattaunawa, abin da aka yi na kwarin gwiwa muna godiya. Abin da aka yi na gaza muna cewa a dage, ko ba
Kuma ma babban abin burgewa, idan an kai farmakin ba a ɓoyewa a ce ba a kai ba, abin da ya fi wannan daɗi.
To da ba shi aka ba kawai ana makabarta guda guda nawa aka yi sababbi a jiha yadda na arewa ana binne gawar mutane.
Idan an kai farmakin ba a ɓoyewa a ce ba a kai ba, abin da ya fi wannan daɗi. Gaskiya.
Eh, koya ma yan ta'adda suke a daji akan shinkafa, mutum nawa aka kashe a mulkin baya?
Amma dai mai ba shugaban ƙasa shawara Malam Nuhu Ribadu ya sha tare da ƙalubale da maganganun bayan gida.
Da yi ne.
Ka san wata magana ya ce matsalar tsaro an samu nasara gagaruma a wannan ƙasa da kusan kaso 90.
Matsalar tsaro an samu
To ai ko an maida masa raddi iri-iri na bakan magana.
Ai shi Ribadu zuciyar gwamnati ne.
To ai ko an maida masa iri-iri na bakan magana.
Ita gwamnatin nan, kowace gwamnati tana da abin da kuke kira kabal.
Gaskiya.
Kuma tana da abin da kuke kira na gaba gaba ko?
'Yan tsakiyar gida.
Wato shi dan fada ne na halak, kuma shi Ribadu da kake ji da gani ba a yaudara sa yi ƙarya. Kuma shi in ka duba tarihinsa da rayuwarsa, Ribadu in yi magana wallahi ka daina ɗaukar ta da wasa. Ni ban ce da kai gaba ɗaya 100% baya kuskure ba, amma ina son tabbatar maka idan Ribadu ya keto abu, ko mu muka yi laifi a gwamnatin nan, wallahi Tinubu baya daidai, Ribadu zai ce Tinubu ya kada gwamnatin nan da hali kaza. Wallahi Tinubu baya daidai, Ribadu zai ce namiji ne wannan da kake ganin mazakari ne.
Ɗayan Ka ce ba a bai gun cikin waɗancan maganganun da ya faɗa.
Ko gobe ka haɗa ido da shi, ka haɗa ido da shi ka gani babu wasa a fuskarsa.
Babu ƙarya.
Babu ƙarya a fuskarsa.
Ba kuma yayin kalaman da zai sa 'yan Najeriya jin daɗi.
Shi baya son ya burge kowa,
Ba kuma yayin kalaman da zai sa 'yan Najeriya jin daɗi. Abin da yake zahiri kawai a yi shi.
An ga zuba mar ido, Ribadu mai son duniya ne da san kwalisa da kai banza da shiriri ta banza, Ribadu ya yi shiru.
A'a.
Ka duba shi ga halin da yake ciki, shi ne farabin gwamnati Kabiru.
Gaskiya.
Ai Ribadu shi ne gwamnatin tarayya, kuma ba abin da zai ji na ba daidai bai bashi. Kowaye kai kuma baka yi saka ce Ribadu ya je wata ma'aikata yana tunanin me za a yi ba. A ɗaya yake da kafarsa kamar Tinubu, babu kickback. Eh, ba kickback a tsarin Ribadu.
Kai a gaskiya, kai gaskiya, a samar da gaskiya.
Ba za ka burge
Kai a gaskiya, kai gaskiya, a samar da gaskiya.
Nan da kayan wasa zai goce baka ka faɗi, ba ruwansa.
Ba burin sai ya tara ya ta da SOO ba masu bakin tabara.
Ya ce a baiwa wani mukami sai ya duba amanar ka.
Ba burin sai ya tara ya ta da SOO ba masu bakin tabara.
Eh, ba ma buƙatar ka ce na yi Ribadu na bai cin hanci ka taimake ni amin wani abu. Ƙarya kake din Najeriya.
Malam Nura ba da mai wannan shaida.
A tarihin Ribadu babu inda zaka zarge shi da rashawa, kowaye kai.
Malam Nura ba mai wannan shaida.
Amma yana iya maka alfarma kuma kowaye kai.
Haka yake.
Eh, amma kan kai ma alfarma, ko ɗansa ne kai, ko abokinsa ne kai, ko ka san shi ya san ka, ko kai yaransa ne, sai ya san halinka.
Haka yake.
Waye kai zaka fitar da shi kunya? In zaka fi da shi kunya sai ya dafa maka, amma da kayi wasa kuma sai zara hannunsa.
To ina 'yan Najeriya masu kalubalantar sa aje me za a je da su?
To sun san shi ne?
Ina 'yan Najeriya masu kalubalantar sa aje me za a je da su?
Kalubalantar ɗan Najeriya, kalubalantar cin tuwon koshin zaki wanda nake so.
Aka tsarin yake.
Ɗan Najeriya da zai je ya samu inuwar shayi ya narki kwai da kosai da biredinsa da indomi ya kama zaki shugaba ba ji ba gani. Baka san mutum ba, baka sanya tarbiyyar mutum take, baka sanya ƙoƙarin sa ba, kurum ka dinga zagin sa. Judgment usta'ati shiyar.
Wato irin abin nan da ake cewa alƙalan da kale, judgment without hearing kenan. Wato irin abin nan da ake cewa alƙalan da kale, judgment without hearing. Yan jin magana yanke hukunci nan take.
Kai nan take mutum kawai zai ji labari ya dinga hukunci ba bincike ba komai.
Yan magana yanke hukunci nan take.
Kai nan take mutum ba shi yasa yawanci yaran nan ba yan social media ya ga mutum a kurkuku da ido kulu-kulu. Ana tuhumar sa yana wallahi kuskure ne.
Ina amfani irin wannan rayuwa ka dinga ɗaukar zancen banza kana yaɗa akan banza.
Na baba mai abin mamaki.
Ribadu akwai irin su ma arewa ne?
Na baba mai abin mamaki.
Wannan ba Allah duniya ce a gabansa da zai tara ta da yawa, shi yasa wanda yake son ya gaba Tinubu sai yake haɗuwa. Eh, duk wanda kaje yake harba da Tinubu yake hari.
To muna matun 'yan sanda kuma za a musu ƙarin albashi.
Ga lokaci yayi.
To muna matun 'yan sanda kuma za a musu ƙarin albashi.
Ya ce a duba matsala a baya kaga Ribadu ne bai duba tsofaffin 'yan sanda da tsofaffin sojoji, ya ce a ba su pension su, a ba su garatutun su. Ribadu ne Sai da aka ba su garatutun su, aka ba su pension su.
ya ce a ba su pension su.
Amma duk 'yan Najeriya a wancan lokaci an shiru ba fito an magana ba. Amma duk 'yan Najeriya a wancan lokaci an shiru ba fito an magana ba.
Ruba da ya sake duba ya ce ɓangaren tsaro ina gana da jami'an tsaron nan, mu fara ta kan 'yan sanda. Ai shi sa da kace za a ƙara 'yan sanda albashi, na ce ba su kaɗai za a ƙara ba, abin a hankali ke tafiya.
Allah sarki Malam Nuhu Ribadu.
Ruba da ya ce a duba matsalar 'yan sanda. Mai girma shugaban ƙasa ƙara musu albashi domin suna aiki. Muna so mu kau da rashawa da cin hanci a ƙasar nan, ɓangaren jami'an tsaro sai mun taimake su mun cika musu aljihunsu da albashi.
Ni abin da yake ƙara min mamaki, Alhaji Garba.
Yanzu magana ta ƙare. Eh.
Shugaban ƙasar nan da an kai ƙorafin al'umma sai ka ga ya ƙoƙari ya karɓa.
Ai na ce maka mai jin koke ne, ai da za mu kada shi mu yare mu gane ba mu da wayo.
Shugaban ƙasar nan da an kai ƙorafin al'umma sai ka ga ya ƙoƙari ya karɓa.
A 'yan arewa nan fa manyan 'yan takarar nan da 'yan kuɗin nan, ka san matsayinsu a Najeriya? Su waɗancan 'yan kuɗin da ake so a ba su takara, daga cikin su manya-manyan 'yan takarar so suke su raba Najeriya. Masu kabilanci ne, daga addinin su sai kabilan su suke so. Ba zai zaɓe su.
Ba zai yiwu ba.
Su kuma 'yan arewan da suke so su yi takara a arewan, a ƙasar su mafi girma shi ne ba a tiku ba. Shi ce ai duk wani amma da ya shafi gwamnatin tarayya ne kamfani ne sayar da shi ne, haka ya gaya duniya ba.
Gwanjan Najeriya kawai zai yi ya janye kuɗin.
Sayarwa zai yi, haka ya ce ba ku
Gwanjan Najeriya kawai zai yi ya janye kuɗin. Amma in ni dai za a bani nawa ba tare da an san kai ba, a bashi ƙasar kawai zai saida ta.
Zai sai da
Nawa ba tare da an san kai ba, a bashi ƙasar kawai zai saida ta.
Hankali da kai tunda na lura kai dan kunan bakin wake ne.
In dai za a bani kuɗi na daidai wa daidai ba za a yi mun san kai ba, a sai da Najeriya a bashi ita.
A to Allah ya kiyaye. To kaga kai a zaunar da kai a maka fada.
Eh, da Najeriya a bashi
Ka gane?
Kai Alhaji Garba, an fara samu ka samu.
Allah ku ta dan magaji za a yi maka.
Iya labarin dan magaji ka samu.
Dan magaji shi tun da ya taso cace iya, ka gane?
Iya labarin dan magaji.
Duk abin da aka bashi a gida zai je ya caca da shi.
A gare yake ko kudu ba.
Ai caca kawai, ka gane?
Ina jin ka Alhaji Garba.
Ko kudu ba. Da caca. Komai aka ba sai caca.
Ina jin ka Alhaji Garba.
Sannan aka yi masa aure dan magaji tari.
Komai
Aka zo bikin caca, ka san ana al'ada a ƙauye, ana wata al'ada, ana bikin caca sai a ce sai an kwana ana dara.
Gaskiya ne.
Ana ta caca aka cinye komai, dan kuɗin ajo, dan kuɗin komai, babban riga ta angwanci duk ya sabar. Sai aka yi shiru, sai ya ce to haka aure yake ma mai zan da matar. Sai aka yi shiru, sai ya ce to haka aure yake ma mai zan Eh, aka samu wani tsagera ya ce nawa za a Aka ba shi kaza, kuɗin da yake na da ne, ka gane?
A gaba ɗaya. A gaba ɗaya. Tofa. Tofa.
Tun ana ba da kuɗi har mai ba da kuɗi ce ba ta karo ta kai kuɗin nan ba. Sai da aka gama ya ce ita bi gida ya je ta ba kuɗin nan ba.
An ɗauke ta?
Eh, idan ya ce wai abin nan kaman wasa ya yiwu.
An ɗauke ta?
Eh, idan ya ce wai abin nan kaman wasa ya yiwu. Kana yi.
Dan magaji, dan magaji mai caca.
Iya,
Dan magaji, dan magaji mai caca.
Za a je a mata ƙunshi. A sun ce sun tafi da ita, ya ce a bata nan. Sai ya ce to mafi girman kuskuren ku iyayena da kuka yi min aure ba ku yi min fada.
Allah sarki.
Yawwa, faɗan dan magaji kenan, ka gane? Eh, ce daga yau ina kira duk wanda za ya masa aure a dinga zaune da shi ana masa bita, ana masa faɗa akan duniya. Yace kun mun aure kuma amma ba ni da hankali. Yace matan nan ba na sabar. Yace kun mun aure
Na baba, na baba.
To kaga wannan abin shi ke faruwa, kaga da
Na baba duniya almara.
Ai dukkan mu duk wanda ba ya faɗa ba zai hankali ba.
Na baba duniya almara. Gaskiya ne.
To ka ƙyale mutanen nan, mu abin da muke kallo duk irin inda za mu je mu dawo, mu je mu dawo, mu lura da gaskiya, mu kaucewa butulci da cin amana.
To ina kallon nan za mu karkare wannan labari mu leƙa jihar Gombe. Wakilin mu gida da Umar Kumo ya turo mana labari daga jihar Gombe. Wakilin mu gida da Umar Kumo ya turo mana labari daga jihar. Eh, ni ma ka turo mu.
Ka san abin da yake ne?
A'a.
Ya ce Garba zancen ku fa na duniya ne ba na Kano ba.
A'a. Gaskiya ne.
In kun ta sai ku ce Abba na duniya ne ba na Sai ku ce sanata Barau.
Gaskiya ne.
Sai ku ce wane a cikin Nasiru Ja'oji ko? Ya ce to zancen ku fa yayi faɗi, yanzu kullum jiran hira ku muke a nan jihar da muke. Ya ce to akwai buƙatar mu dinga sa muku ƴaƴan mu ƴan halar irin su Abba Bichi.
To akwai
buƙatar. Nace yanzu akwai irin Abba Bichi a arewa? Ya ce ai dan ba sa magana ne, ba sa gaya muku kuna faɗa. Kuma Allah ya muku baiwa, ku ne kuke dan faɗa ake ayyukan nan na APC a Najeriya, musamman arewa ko?
Gaskiya ne.
To sai na yarda da shi, nace tattaro mun sako.
Tunda kai komai sai da zahiri.
Ai Sai da zahiri wannan dan majalisa Kabiru Ya burge ni.
Tunda kai komai sai da zahiri.
Usman Bello Kumo, kaga dai wallahi azimu ba mu san shi ba, ban san shi ba, ban taɓa magana da shi ba.
Gaskiya ne.
To abinda ba Allah nan ya turo gida da kana ji.
Gaskiya ne.
Wallahi da gahi nan na tura maka, ni ina tabbatar maka su ma wannan jiha Allah ya ba su ɗaka kwara mai nagarta wanda ya fi ƙarfin kafi gwamna kenan.
Ka san abin da zai baka mamaki, world ake ce ma gaba ɗaya duniya kenan.
To ni ina yaba maka, ka gane, ina kira ga mutanen local government din an da hauransu, to ku cika halarci domin wannan ayyukan da na gani ka ga.
Ka san menene ma? Ai kiraye kiraye ake a gare shi wai daure fita takarar gwamna idan wannan gwamna ya gama, tun da yana hawan sa na ƙarshe.
Ai ni shugaban ƙasa ya ce inda aka zai ci gaba to mai sa muke kishi akan mutanen mu ne, Kabiru?
idan wannan gwamna ya gama, tun da yana hawan sa na ƙarshe. Gaskiya.
Kullum ta Allah ana so ka zaburar da tsayayyen matashi mai kishin al'umma saboda ƙasa ta koma. Ƙasar nan fa ta lalace ne saboda son
Daga majalisar tarayya kai ma ka goyi a bashi jihar Gombe a matsayin gwamna.
A bashi Gombe, a bashi Gombe, su bashi Gombe. To Allah su da kamar Gombe, kaga mu za mu je mu tallan sa fa.
Ga kuma tituna ka turo min da wasu aikace aikace ne gudanar.
Wannan ayyukan da na turo maka, duba ayyukan nan ka gani, ina ma dai anan aka zo aka yi musu.
Akwai tituna daga ciki akwai na garin Kumo guda biyar aka yi.
Sa mutane za ka yi, ba zancen kawai za ka yi ba.
Akwai kuma titin Wuro Biriji.
To titin Wuro Biriji nan kaga yadda yake kamar gwamnatin tarayya ce ta yi.
Ana kan wannan aiki, akwai kuma aikin titin Bomala. Akwai kuma Skill Acquisition Center, wato cibiyar horar da sana'o'i.
Shi yasa nace su tura maka karanta.
Akwai a garin Tumu, akwai a Gwana, akwai kuma a Pindiga.
Har yau Abba Gida Gida bai yawan
Akwai a Gwana. Ka san wasu ake a kashe rashin aikin shi yasa ya samar da cibiyoyin horar da sana'o'i.
Ga su nan manya-manyan cibiyoyin horar da sana'o'i saboda matasa mata da maza an gama karatu ba aikin yi, ce to kar ku zauna kawai.
Wato in ya zama gwamna al'ummar jihar Gombe dai za su amfana.
Yo ai na arewa ma sai sun ji daɗi ba na Gombe ba.
Wato in ya zama gwamna al'ummar jihar Gombe dai za su amfana.
Wallahi ƙasa ta yi kyau. Usman Bello kuma Allah ya ma albarka. A madadin mutanen garin ku ayi wallahi muna godiya.
To kuma wannan dama ce ga duk wanda yake jin dan majalisar sa ko wani shugaban sa ya abin kirki ya turo maka sai makaranta.
Kaga da kaina zan ga Ganduje ba yi ticket. Ya zo ma da Umar Ganduje inda APC za a raya a bai ticket.
A bashi takarar gwamna a jihar Gombe?
Eh, a jihar Gombe bai takarar
To ai shi baya so mutane ne suke ta faɗi.
To sai yana so da
To ai shi baya so mutane ne suke ta faɗi.
Mu sai mai shi ma gudu sai ke yi.
Mu sai mai shi.
Wallahi Kabiru, mu muna yin sa.
Ka ce bana dai za ka samu kuɗi wajen 'yan takara kan baka buɗe kasuwancin 'yan takara. Za ka samu kuɗi wajen 'yan takara kan baka buɗe kasuwancin 'yan takara. Ka san dai jam'iyyar taku ce.
Kana ji, duk wani babba da yake Najeriya, musamman shi wannan namu jiha 19 akan ayyukan ci gaba APC ya ringa turo mana.
Ka san dai jam'iyyar taku ce. Ya ringa turowa.
Ya ringa turowa wannan tasha ta kowa da kowa ce dan jam'iyyar APC.
Na iya ba da lambar Garba ko rayuwar mutanen su fita domin tura maka wannan sako.
Na iya ba da lambar ba da taka a riga tura ba ni ma ai wannan da suka samu lambar suka turo mu ai kaga samu suka yi a duniya yan kishin ƙasa ne ko?
Ka in ba da lambar ka ba da tawa?
Ko baka ba da taka ka baka ba da taka.
To ni dai ta 070.
To.
36.
To.
60.
To.
38.
To duk wanda ya aiki mai kyau ya tura maka, Kabiru.
84 a ƙarshe kenan.
Wannan alhamdulillah duk wanda
Amma dan Allah a kauce ɗin gushen kira, wato flashin.
Ya banda flashin, banda gushin kira ko banda turo ƙarya.
Wato flashin na ɗaya daga cikin masifaffiyar cuta da ke saurin hallaka kuzarin batirin kowace irin waya.
Ai gaba ɗaya ma zalunci ce.
Kuma wutar Najeriya ta zama jalli joga a gwamnatin ku.
Ta zama jallo joga a gwamnatin baya.
Kuma wutar Najeriya ta A'a, ba gwamnatin ku ba, Alhaji Garba.
Ai duk wanda ka gani da atamfa ga da'i.
A'a, Alhaji Garba na baba.
Eh, mu yan gadon atamfa ne, dole mu daura kayan mu ba yadda za mu yi.
Alhaji Garba na baba.
Kabiru.
Na'am.
Ka ji shari'ar da aka yi ta local government ko?
Na ji labari ya inganta ga APC.
Kotu ta local government ko?
Na ji labari ya inganta ga APC.
Local government 44 Wannan ciyamomi da aka yi sai yanzu suka ɗebi lauyoyi. Da suka ɗebi lauyoyi suka je wa kotu, kotu ta buga guduma ta kori lauyoyi.
Yanzu aka an kore su.
Ta kore su, kana da Sannan kotu ta koya ta kallaci lauyoyin ANSIEC.
Ina jin ka. Yanzu aka an kore su. Ina jin ka.
Ta ce to wai me yasa kotu ta hana ku zaɓe kuka yi?
To fa.
Babu amsa. To me yasa kuka kawo kara kotu a bar muku zaɓe? Babu amsa.
To fa.
Kotu ta ce to shikenan ku tafi za babu.